Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da cewa ɗan wasanta na baya, wato Lisandro Martinez, ya samu rauni a gwiwarsa kuma zai shafe makonni 8 yana jiya. Ɗan wasan dai ya samu rauni ne a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ci 3-0 a gasar Premier da suka fafata a ranar Lahadin da ta gabata. Kuma kocin ƙungiyar, bayan an tashi daga wasan, ya bayyana cewa dan wasan ciwon da ɗan wasan ya ji yana da hatsari, sai bayan da aka yi hoto kuma aka tabbatar da cewa ɗan wasan zai shafe makonni 8 ne kawai yana jiya, wanda hakan ya sa ake ganin ɗan wasan ba zai jima yana jiya ba kuma zai dawo domin ya ci gaba da buga ƙungiyar wasa. Kuma ɗan wasan shi ma ya rubutu a shafinsa na sada zumunta inda ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwar cewa zai dawo a kan lokaci kuma yana tare da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma zai ci gaba da goya musu baya a duk halin da suke ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana shirye-shiryen korar kocin ta, wato Mauricio Pochettino, wanda ya kama aiki a farkon wannan kakar, sakamakon rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a ranar Lahadin da ta gabata da ci 4-2 a gasar Premier a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton a filin wasan su na Stamford Bridge. Kawo yanzu dai ba a bayyana kocin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta nema ba, amma tuni wasu rahotanni daga ƙasar ta Ingila sun bayyana cewa shugabannin ƙungiyar sun fara tattaunawa tsakaninsu, kuma idan hali ya yi za su bayyana matsayarsu na ci gaba da zama da mai koyarwa Mauricio Pochettino kuma korarsa a kawo wanda suke ganin zai dawo da hayyacin ƙungiyar. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Carlo Ancelotti, ya bayyana cewa ɗan wasa Vinicius ba wai ciwo ya ji sosai ba, kuma yana fatan ɗan wasan zai buga wasan da ƙungiyar za ta fafata a nan gaba. Vinicius dai bai samu damar buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta buga 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba a wasan hamayya da suka fafata a ranar Lahadi sakamakon ciwon wuya da yake fama da shi. Sai dai bayan tashi ga wasan, Ancelotti ya tabbatar da cewa ba wani babban ciwo ba ne dan wasan, kuma ya sai buga wasan, sai da daga baya likitoci suka ba da shawara a bar shi ba sai ya buga wasan ba saboda ana buƙatar ciwon nasa ya warke da wuri, wanda hakan ya sa dan wasan bai fafata wasan ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta ƙasar Turkiya kuma tana son ta ɗauki ɗan wasan tsakiyar Manchester United, wato Christian Eriksen, ɗan ƙasar Sweden. Galatasaray dai ta bayyana sha'awarta na ɗaukar ɗan wasan sakamakon ɗan wasan kawo yanzu baya samun damar buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun bayan dawowar ɗan wasa Casemiro wanda ya sha jiya a watannin baya. Eriksen dai ya koma Manchester United ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a ƙarshen kakar waccan da ta gabata, kuma ana sa ran a ƙarshen wannan kakar kwantiragin ɗan wasan zai ƙare. Kuma kamar da rahotanni suka bayyana, Manchester United ba ta ƙara masa sabon kwantiragi ba kamar yadda ake sa ran, wataƙila za a iya ƙara masa watanni 12. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiya, wadda ɗan wasa Cristiano Ronaldo yake fafata mata wasa, tana ƙoƙarin yin zawarcin ɗan wasan baya dai na Manchester United ɗin, wato Rafa Varane, ɗan Faransa. Varane dai tsohon ɗan wasan Real Madrid, ya koma Manchester United ne shekaru 2 da suka gabata, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar take ji da su a daidai wannan lokaci. Sai dai sakamakon rahotanni a kwanakin baya sun bayyana cewa ya samu matsala ta rashin jituwa da kocin ƙungiyar, wanda hakan ake ganin ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana neman ta rabu da ɗan wasan sakamakon albashin da yake karɓa mai yawa. A nan kuma ɗan wasan baya na Arsenal, wato Tomiyasu, ya sake sabon kwantiragi a ƙungiyar na shekaru 3, kuma ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar. Tomiyasu dai ɗan asalin ƙasar South Korea ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta ƙasar Italiya, kuma ya buga wasanni da dama a ƙungiyar. Sai dai kawo yanzu dan wasan ya amince da sake sabon kwantiragi a ƙungiyar, wanda hakan zai sa ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal har nan da shekara ta 2027. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar, wato Deco, ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin ƙarshen wannan kakar za ta bayyana ɗan wasan da kuma ko kuma mai koyarwa da zai ja ragamar ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. A ƙarshen watan da ya gabata ne dai Xavi Hernandez, wato kocin ƙungiyar, ya bayyana cewa a ƙarshen wannan kakar zai ajiye aikinsa sakamakon rashin taɓa gaban a zo a ganin da yake fama da shi a ƙungiyar. Kuma kamar yadda rahotanni suka bayyana, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ta fara zawarcin masu koyarwa da suka haɗa da Hansi Flick, tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai kuma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wanda zai bar ƙungiyar a wannan kakar, wato dan mai koyarwa Jurgen Klopp. Dukkaninsu ana sa ran da kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na yanzu, wato Thomas Tuchel dukkaninsu ana sa ran za su bar ƙungiyar, za su ana sa ran suna ɗaya daga cikin kociyoyin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona take son ɗauka a daidai wannan lokaci. Shi ma kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Unai Emery, yana cikin jerin masu koyarwa da Barcelona take zawarci. A ƙarshe kuma, ɗan wasan gaba na tawagar Super Eagles ta Najeriya, Victor Osimhen, ana tunanin ba zai iya buga wasan da Najeriya za ta fafata a gobe ba da ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon ciwon ciki da yake fama da shi. Dan wasan da bai samu damar tafiya garin da Najeriya za ta fafata wasan ta ba bayan da a safiyar yau suka bar birnin Abidjan na ƙasar ta Afirka. Sai dai wasu rahotanni daga tawagar 'yan wasan ta Super Eagles suna cewa.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.